Sun ba da ƙarfi ne dangane da in sahu ya kasance tsakanin namiji da mace, to namiji zai kasance a baya, matar shi za ta kasance, ai namiji zai kasance a gaba, matar shi za ta kasance a baya, ko kuma wata mace daban. Ko da mahaifiyarka ce za ku yi sallah tare, sai zan kai kana gaba, ita kuma tana ainihin baya. Idan ya kasance za a yi sallah namiji guda biyu, ɗaya zai zama liman, ɗaya zai zama mamu, mace kuma za ta kasance ainihin a bayansu kenan. Sai liman ya kasance daga hannun hagu, mamun shi ya tsaya daga damar shi, sannan ita kuma macen sai ta tsaya a sahun baya. Idan ya kasance masallaci ne da ke tattare da maza da mata, to sahun baya shine ainihin yafi alherin su matan su tsaya. To me ake nufi da sahun baya mafi alheri? Kamar yadda maza suke daidaita sahunsu daga sahun farko, to su kuma mata daga sahun ƙarshe ake neman su su daidaito. Don haka sai a san wannan, a kiyaye wannan. Idan a masallacin kun ware wa mata suna da sahu biyar daga ƙarshe, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, to daga na biyar ɗin ne, daga na biyar ɗin ma daga can ƙarshen shi wance da ta fara zuwa za ta je ta tsaya, sannan wadda ta zo ita kuma sai ta ainihin haɗu da ita, sai ta haɗawa har wannan sahu ya cika. Don haka ta daga ƙarshe za a fara haɗo sahun shine ya fi alkhairi. Shine ma'ana hadisin da ya zo yana bayyana cewa khairu sufufin rijal awwaluha. An fahimta? Mafi alherin sahun maza shine na farko, wa khairu sufufin nisa akhiruha, na mata kuma na ƙarshe shine alheri. Allah madaukakin sarki ya taimaka.